Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai a halin yanzu, kamar yadda za ku ji daga majiya mai tushe cewar yaƙi na gab da kaurewa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta ECOWAS. Tun bayan da Janar Tchiani ya naɗa sababbin gwamnoni a jihohin Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika za ku ji cewa sojojin sun buɗe iyakokin ƙasar Nijar ɗin, amma banda waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar nan ta ECOWAS. Sannan za ku ji cewar sojojin Najeriya suna gaɓar shiga Jamhuriyar Nijar ɗin, umarni kawai suke jira domin afkawa su yaƙi sojojin Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa, shugaban hafsin sojojin Najeriya, kuma ya ce za su yi nasarar fatattakar sojojin Najeriya ɗin. Masu sauraro, wannan su ne jerin rahotanni kamar yadda za ku ji daga bakin mazauna Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai ku gyara zama domin sauraron wannan rahotanni da muke ɗauke da shi. Fatanmu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Lafiya lau da riya.
Yawwa, sannu. Na ce, ya aka wayi gari a nan Jamhuriyar Nijar?
To, an wayi gari dai a nan Jamhuriyar Nijar cikin wani hali na tsaka mai wuya da kuma mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Duba da yadda majalisa ita ta CNSP cikin daren jiya ta fitar da wasu jerin sanarwoyi, daga ciki inda take cewa ta buɗe iyakoki da ƙasashe biyar masu maƙwabtaka da ita Jamhuriyar Nijar ta. Ta haka kuma ta ɗauki wani mataki na naɗa gwamnonin jiha guda takwas tare da daraktan ofishin shugaban majalisar ta ceto ta ƙasa da kuma sakataren gwamnati.
Shin hakan yana nufin cewa an sauke gwamnonin da suka yi aiki a lokacin mulkin shugaba Muhammad Bazoum?
Eh to, tabbas, tun da dai an riga an naɗa wasu sabi kenan, an sauke su tsohon gwamnonin da suka yi aiki tare da shugaba Muhammad Bazoum.
Shin a cikin wato ƙasashen nan da kika bayyana biyar da za a buɗe iyakar su, waɗanne ne daga cikin zaki mana bayani?
Eh, sun buɗe iyakokin na ƙasar na sama da Mali da Burkina Faso da ƙasar Algeria da ƙasar Libya da kuma ƙasar Chadi.
Bayan ƙasar Faransa da wasu ƙasashen da suka ci gaba da kwashe mutanensu, akwai wasu kuma daban?
To, kawo yanzu dai bayan Italiya da ta ba da sanarwar cewa tana bisa kan hanya ita ma kwashe mutanen nata, ba mu ji wasu ba an ce ga wasu wa'anda za su ƙara kwasa, illa wa'anda suka bi ƙasar Faransa, suka bi kiraye-kirayen ƙasashen, suka bi ƙasar Faransa suna tafiya su, ko kuma da za su tafiya tare da sauran jiragen da za su tashi.
Cima, na san cewar an fara wannan batun kwashe mutanen nan ƙasashen nan tun jiya. Akwai wani bayani da mahukunta a nan Jamhuriyar Nijar suka yi game da ficewar da ake daga ƙasar?
Gaskiya babu wani martani da ya fito daga hukumomin soja game da kwashe 'yan ƙasashen na waje. Har yanzu ba su ce komai ba dangane da wannan batu.
To Cima, mun gode sosai. In akwai ƙarin bayani ma ji a shirye-shiryenmu na gaba. Abokiyar aikinmu kenan Tchima Illa Issoufou daga Jamhuriyar Nijar.
Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya kenan, General Christopher Musa, ke jaddada cewar sun shirya tsaf don jiran umarni daga ƙungiyar ECOWAS don yin amfani da ƙarfin soji wurin maido da zababbiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. A shekaran jiya ne dai shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka taru a nan birnin Abuja, inda suka tattauna batun na juyin mulki a ƙasar Nijar.
His Excellency President Mohamed Bazoum remains the legitimate elected president of the Republic of Niger.
Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS, Omar Touray, ke jaddada cewar su a hukumance har yanzu Muhammadu Bazoum shine halastaccen zababben shugaban ƙasa a Jamhuriyar Nijar. Matukar shugabannin juyin mulki a Nijar ba su bi umarnin ƙungiyar ECOWAS ba na maido da shugaban farar hula kan mulki.
To za a ɗau dukkan wasu matakai don dawo da tsarin mulki a ƙasar ta Nijar, a ciki har da amfani da ƙarfin soji. Tuni ma har an umarci manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma da su yi taron gaugawa don ɗaukan wannan mataki.
The Chiefs of Defense Staff of ECOWAS are to meet immediately.
General CG Musa shine babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokradiyya a Nijar?
Tabbas, tabbas.
Bashiru Altine Guyawa Isa da ke zama shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Sokoto mai makwabtaka da Nijar ɗin na cewar ya kamata a yi taka tsantsan.
Wato ECOWAS tana wasa da wuta ne. In ka duba irin yadda aka yi jerin takunkumi ga jamhuriyar Nijar, wato kamar al'amari ne wanda an da gayya. Jerin waɗannan takunkumi da cewa an ba da kwana 7, idan waɗannan abubuwa ba su kasance ba za a shiga a yi amfani da ƙarfi, bai kamata ba. Diflomasiya ba ta taka rawa irin yadda ya kamata ba. Bayan wannan kuma in ka dubi ƙasashen na ECOWAS, wata ce wanda an ba ta da matsaloli na cikin gida. Wannan waɗanda za su cewa su je su yi Nijar zai ƙara haɓaka waɗace-waɗacen da gare su cikin gidaje, musamman Najeriya. 'Yan kadiba dukkan iyakokin da suka iyaka da Nijar da Najeriya, babu inda ba hitina ba tashi hankali. Su shiga kuma su yi waɗa, su barar da makamai, Nijar ta yankar da makamai, ya za a yi Najeriya ta zanna lahiya? Waɗannan abubuwa su ne suka yi da baibayi ga wannan al'amari. Bayan wannan kuma ainihin wacce ƙasa ana tattalin arzikin yin waɗa, mutane 'yan ƙasa suna cikin maci na tattalin arzikin rayuwa, za a ɗiba kuɗi a je a yi waɗa wata ƙasa don ɗaya mai da wata gwamnati. Wannan wace irin ƙasa ce muke ciki? Suna wasa da wuta ne, domin irin idan aka yi a ainihin Liberia, wato al'amari ne wanda ko kaɗan ba shi yiwuwa yanzu irin haka nan cikin jamhuriyar Nijar.
Jamhuriyar Nijar, inda jirgin farko cikin uku da Faransa ta ware domin jigilar 'yan ƙasarta daga jamhuriyar Nijar ya sauka a birnin Paris da safiyar Laraban nan ɗauke da sama da fasinjoji 200. Jirgi na biyu dai na shirin tashi daga birnin Niamey idan an jima ɗin nan. Wannan dai na zuwa ne yayin da aka cika mako guda da hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka yi. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Imam Saleh.
Jirgin farko daga cikin jirage ukun na ɗauke ne da akasari Faransawa da wasu 'yan ƙasashen Turai da aka kwaso daga jamhuriyar ta Nijar, inda suka sauka a birnin Paris da sanyin safiyar yau Laraba. Mako guda bayan juyin mulkin da aka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, da ke zaman babban amini ga ƙasashen Turai ta fuskar yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Ministar harkokin wajen Faransa ta shaidawa manema labarai cewa akwai mutane 262 a cikin jirgin ƙirar Airbus A330, ciki har da jarirai 12. Akwai kuma wasu 'yan Nijar da Portugal da Belgium da Habasha da kuma Lebanon a cikin jirgin, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana. Waɗannan mutanen da jirgin ya ɗebo sun ce a yanzu sun samu nutsuwa. Lokacin da lamarin ya faru, ba inda muka iya fita, zama muka yi a gida har sai da aka zo aka cece mu. Yanzu mun samu sauƙi ni da mijina. Ba dan ba dan ba da lamura sun dagule, amma yanzu mun ji daɗin dawowa gida. Za mu ga yadda abubuwa za su kaya a can a kwanaki da makonni masu zuwa. Ga mu da muka damu da Nijar sosai, za mu bibiyi lamarin sau da ƙafa. Na ji daɗin dawowa nan, ban san me zai faru a can ba. Lamura na ƙara zafafa, muna fatan komai zai daidaita. Idan an jima kaɗan ne dai ake sa ran jirgi na biyu ɗauke da 'yan ƙasashen Faransa da Najeriya da Jamus da Belgium da Canada da Amurka da Austria da India zai sauka. Ranar Laraban nan ne ake sa ran manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS za su fara wata ganawa ta kwanaki 3 a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattauna mataki na gaba akan juyin mulkin na Nijar. A can jamhuriyar ta Nijar kuwa, jagororin mulkin sojan ƙasar sun sanar da sake buɗe iyakoki bayan rufe su mako guda da ya gabata.
Ta kai ta Imam Saleh.
To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a wannan rana, wanda a yanzu haka kuka ji daga bakin manema labarai, wanda kuka ji cewar yaƙi na shirin gab da barkewa tsakanin Nijar ɗin da sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta ECOWAS.
Wanda a halin yanzu komai na iya faruwa, muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Christopher Musa dai, shugaban hafsan hafsoshin Najeriya, ya shirya tsaf domin karɓar umarnin afkawa Jamhuriyar Nijar ɗin tare da yaƙar sojojin Nijar ɗin, inda ya bayyana cewar za su yi nasarar fatattakar sojojin Nijar ɗin don tabbatarwa da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa, kamar yadda ƙungiyar nan ta ECOWAS ta haɗa rundunar sojojin don gabatar da wannan yaƙi in har sojojin da suke juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ɗin ba su janye ƙudurinsu ba na ci gaba da mulkan Nijar ɗin. To dai a kamar yadda kuka ji dai daga gare su kuma, shugaban sojojin Nijar ɗin har ya naɗa sababbin gwamnoni a jihohin Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuna ganin cewar za su janye ko kuwa a'a? Da alamu dai mulkin nan yanzu suka fara shi, tunda har an fara naɗe-naɗe. To Allah ya kyauta. Kamar yadda kuka saurari wannan rahotanni a ranar yau ɗin nan, haka zalika za mu ci gaba da bibiyar al'amarin Jamhuriyar Nijar ɗin don kawo muku yadda take wakana daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Fatanmu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya sa Jamhuriyar Nijar hakan ya zama alkhairi a tare da su. Dukkan wata masifa, fatara da hali na ƙaƙa na kayi da suka shiga, Allah ka warware musu, ka kawo musu mafita sanadiyar wannan juyin mulkin da aka yi, wanda muna roƙon Ilahu ya kawo mafita, domin yaƙi ba wani abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba a Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka dangane da halin da ake ciki a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.